Shi yasa ana yawan gaya mun mutane sun ce kaza a kaina, sun ce kaza a kaina, bana ji. Ban ji ba, wallahi bana ji. Wallahi bana ji.
Kamar yadda baka je
Bana saurara, bana bari in ji. Babban malami a cikin ɗariƙan Tijjaniya, Ibnu Ambuja ko, wanda ya rubuta Aljaishul Kafil bi Akhdhi Tha'ri. Aka ce lokacin da yake wallafa littafin da yake wa raddi din, saboda haɗarinta da irin maganganun da ke ciki, cikin kogon itaciya yake zuwa a wajen gari yana ajewa, bai yadda ta shigo cikin gari ba ma, sai dai ya je da safe ya rubuta raddin, sai ya bar wancan a kogon itaciya. Da ya gama ya ƙona wancan na asalin, ya bar raddin da ya yi, kuma baya naƙaltar lafazin wanda yake wa raddi saboda ladabi. Amma yanzu mutane sun mai da shi kawai wani yayi. Ni ko zagin ɗan uwana bana ji, ko zagin wani musulmi ɗan uwana aka tura min an zagi, wallahi ba zan ji ba, ba zan buɗe in ji ba. Zan kuma ba wai zan bar shi ba dan kada wata rana da kuskure ko fudul ya sa in buɗe, a'a, zan cire nan take. Shi yasa ana yawan gaya mun mutane sun ce kaza a kaina, sun ce kaza a kaina, bana ji. Ban ji ba, wallahi bana ji. Wallahi bana ji.
Kamar yadda baka je
Bana saurara, bana bari in ji. Akan kowa ma bana ji balle a kaina, a kaina ma bana ji balle akan kowa. Bana ji. Ban saurara wallahi. Kuma haka kan kowane bawan Allah musulmi aka yi, bana bari kunni na ya je, sai dai idan akwai dalili na shari'a da shari'a ta sawwaga min ji din, saboda kila ko shaida ne, ko saboda kila a dan dai ba maganar riwaya ba ne, sai in an buƙaci riwayan a wajena, da kuma ka san dama shahada da riwaya ne suke tafiya. To kuma ko kila dan raddi ne. To in dan waɗannan dalilan biyu ya zama mun dole in saurara, in istighfari. Amma in ba haka ba, ba na ba so kunni na ya saba da jin munanan kalamai akan kowane mu'mini, saboda ina tsoron daga ji din ma ƙila ya haifar mun da shubha a zuciyata, ya sa abin da nake gani na suturan Allah da ya masa, ƙila ya haifar da raguwan wannan kallon suturan Allah ɗin ga wannan bawan nasa. To sai ba zan saurara ba tun asali. Kuma duk wanda suke magana da ni sun san wannan. In mutum zai bani labarin wani ya ce wani abu, in ina da iko a kansa zan ce ya bar wannan magana, in ba ni da iko a kansa zan ɗauke labarin maida ta wani.